Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, akwai wanda suka kira ni da yawa, waɗansu suka yi min message a private akan takarar Kwankwaso bayan an yi zaɓe. Akwai wanda ma na ga jiya ya yi dogon rubutu ya tura min ta private mara daɗi, iya gaya min cewa ga Kwankwaso ya faɗi, dama abin da yake gaya min waye kaza da sauransu. Akwai dai irin waɗannan da yawa. To amma dai a wannan bidiyon, duk wanda saƙona ya je gurinsa ya sani Kwankwaso bai faɗi ba a wannan zaɓen, nasara ma ya yi. Duk wanda yake da fahimta ta siyasa to zai iya gano cewa Kwankwaso yanzu ne ma ya hau matakin nasara a siyasarsa. Domin abu biyu ne. Na farko, wannan takarar da ya tsaya ta ba da dama an yayata wa duniya kwalitinsa da capacity ɗinsa da amanarsa da nagartarsa. Kowa ya ji, saɓanin da kafin wannan lokacin mu 'yan Kano da ya yi mu'amala da mu ya shugabance mu muka san wannan amanar tashi da nagartarsa. Amma yanzu Najeriya gaba ɗaya ta san ainihin waye Kwankwaso. Duk wani mutum mai daraja ya san Kwankwaso mutum ne mai daraja, mai alƙawari, mai amana. In da labari yake ji, wannan takarar ta Kwankwaso ta sa ya yi mu'amala da Kwankwaso, shi da shi ya ji waye shi. Na farko kenan. Abu na biyu, dama akwai wani ɗan jari hujja da muke da shi a arewa guda ɗaya, wanda in dai zai tsaya takara a arewa, kai kuma za ka fito daga arewa, shine matsalarka. Kuma ba wai saboda iya da amana ko nagarta ko quality ba, a'a, saboda ɗan jari hujja ne. Shi ya riƙe jari, iya da kuɗi. Mabiyansa ma abin da suke faɗi kenan, iya da kuɗi. Su da mabiyansa ma ba sa yaudarar kansa su ce iya da amana. Ban taɓa jin wanda ya ce wannan mutumin iya da amana, iya, wallahi ban taɓa ji ba. Na fi jin dai a ce ai iya da kuɗi, iya da ƙarfin cin zaɓe. Ƙarfin cin zaɓen nan kuma ba ƙwanji ba ne, kuɗi ne. Iya an ba da nagarta, ba da quality, ba da amana, zero ne. Mabiyansa masu yin sa ma ba sa tallata shi da amana. A'a, sai dai su tallata cewa iya da ƙarfi, iya da mabiya. Saboda haka wannan shine matsala to a arewa. To fitowar Kwankwaso ɗin nan ta sa ai Kwankwaso ya yi mara ritaya. Kun fahimta ko? Kwankwaso ya yi mara ritaya ta siyasa. Wannan mun ajiye shi gefe. Yanzu an wa arewa wankan tsarki irin na siyasa. Yanzu arewa za ta iya fito da mutum mai quality, mai nagarta, mai cancanta, ba da jari ba, ya fito ya gaya mutane quality ya ci zaɓe. Saboda ɗan jari hujja babu shi. Mun ajiye a gefe. Dan Kwankwaso yanzu ya nasara. Kuma abin da nake so mutane su sani.